A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Za mu ɗaura don ci gaba da karanta tambayoyinku, kuma kar a manta muna tare da Malam Bakar Mutar yana amsa tambayoyin nan naku dai da kuka turo wannan gidan talabijin na Wisal. Allah ya taimake mu ya karɓa mana ayyuka na alkhairi. To malam, ga tambaya. Assalamu alaikum malam, shin ya halatta a binne mutum a cikin gidansa bayan mutuwarsa?
To, ba za a ce haramun ba ne, amma dai abun da ya fi a je a binne shi a makabarta.
Na'am.
Domin binnewa a cikin gida watakila wata ran zai sa a tone wurin a ce za a buƙaci gini, na farko kenan. Na biyu kuma binnewa a gida idan babban malami ne ko wani shehi yakan jawo a dinga zuwa ana bautawa kabarin, ko a zo ana roƙon kabarin ya biya wata buƙata, kaga wannan haramun ne.
Subhanallah. Na'am.
Don Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ko man istaghatha bi ghairi llahi faqad ashrak.
Na'am.
Duk wanda ya nemi wani ya yaye masa wani bala'i ba Allah ba, yayi wa Allah shirka. To mun gani wasu da ake binnewa daga a gidajen saboda ana ganin manyan malamai ne ko waliyai, a ƙarshe an zo ana bautawa kabarin, sai ka zo ana yi wa kabari tawafi, ko a zo a yi wa kabari nafila raka'a biyu, ko a je ana roƙon mai kabarin ya ba da lafiya ko ya ba da arziki ko wani abu makamancin wannan.
Subhanallah.
To kaga binne mutum a gida yana da illa ƙwarai da gaske, kuma musamman idan ficaccen malami ne, hanya ce ta wanda nan gaba za a zo ana bautawa kabarinsa.
Haka.
Amma idan aka je aka binne mutum a makabarta, sawa'un ficaccen mutum ko ba ficacce ba, to wannan zai taimaka wajen cire rage wannan ɓarnan.
Na'am.
Sannan na biyu kuma duk lokacin da aka shigo makabartan aka yi wa mamatan addu'a, ka kai ma ka shiga, kuma makabarta wurin ziyara ne, ko a je na musamman ko wata ran a shigar da wani a je a binne shi, to kaga za a yi addu'a waɗanda suke kwance a wajen, to kaga kai ma ka samu shiga a wurin.
Na'am. Sosai. Sosai. Na'am.
Saboda haka binne mutum a gida gaskiya yana da illoli da yawa. Binnewa a makabarta shi yafi alkhairi. Kada mutum ya ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a binne shi a ɗakinsa, to ai dama annabawa inda suka rasu a nan ake binne su.
Allahu akbar.
Saboda haka shi yasa aka binne shi a ɗakin Nana Aisha.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce malam, azumin watan Muharram kam 9 10 ne ko 10 ne ko 9 10 da 11 ne? Kuma malam, wane shawara za a ba wa mata da matar da mijinta baya sallah kowane lokaci?
To shi dai azumi na Al-Muharram, azumin da ya tabbata a sunna shine Tasu'a da Ashura. Wato shine wanda ya fi ƙarfi kenan, wanda aka faɗi falalansa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi azumin Ashura. Ashura shine 10 ga watan Muharram, Tasu'a kuma 9 ga watan Muharram.
Na'am.
To lokacin da ya zo Madina sai ya samu Yahudawa suna yin azumin 10 ga watan Al-Muharram.
Na'am.
To sai ya tambaya me yasa suke, sai suka ce ai saboda a rannan ne Allah ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce to ai nanu a haqqu bi Musa minhum, mu muka fi cancanta da Musa fiye da su, saboda haka mu azunci wannan Ashura din. Manzo Allah ya azumin Ashura da sahabbansa, sai ya ce to idan Allah ya kai shi shekara mai zuwa, ya ce zai yi azumin Tasu'a don ya saba wa Yahudu, su suna yin ƙwaya ɗaya, musulmi ko suna yin biyu. To sai ya zama na kafin shekaran ta zagayo ya rasu. To wannan shi yake nuna sunna ce a azumci Ashura da Tasu'a, wato 9 ga wata shine Tasu'a da Ashura kuma 10 ga wata.
Na'am. Na'am.
To amma da ya ce a nan ya ce ko har 11, saboda Abdullahi bin Abbas shi ya ce a azumci har 11, ka azumci 9 da 10 da 11.
Na'am.
Wannan kuma saboda fita daga shakka ne, ko da an ɓata lissafi in kai guda uku to kaga ka dace da kowanne.
Na'am. Insha Allah.
To shi yasa ya ce a yi 11, amma dai 9 da 10 su ne ranakun azumi ne.
Na'am. Na'am.
Kuma azumi ne wanda yake da ƙarfi, wanda da wajibi ne ma Ashuran kafin a azumta abin nan a wajabta azumin wata Ramadan.
Na'am. Ramadan.
Da aka wajabta Ramadan sai Ramadan ya zama shine wajibi, Ashura kuma ya zama mustahabbi ko sunna.
Na'am. Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Tambaya ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan malam Allah ya saka muku da alheri ya ƙara muku tsoron Allah, amin. Ce malam, na hukuncin wasu hotuna da ake a ratayawa a jiki da abubuwan hawa da gidaje Nufin su kare mutum. Sannan tambayarsa ta biyu, malam, menene ma'anar waɗannan kalmomi wali, gausi, kuɗubi?
Kafin wannan sai na ga wancan ma kamar tambaya biyu ne kuma ɗaya muka amsa. Ba mu amsa ɗayar ba.
Eh, lallai kan na biyun shine aka ce wani shawara za ka ba, shawara ake nema za a ba matar da mijinta baya sallah akan ko aure.
Yawwa. So matar da mijinta baya sallah, lallai a yi masa nasiha cewa sallah ginshiƙi ne na addinin musulunci, kuma sallah ita take bambance wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba.
Haka.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce bainar rajuli wa bainar kufri tarku salah.
Na'am.
Tsakanin mutum da ya faɗa kafurci shine ya bar sallah. In ya bar sallah zai faɗa kafurci.
Na'am.
A wani hadisi ya ce al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah wa man taraka faqad kafar. Alƙawari tsakanina da al'umma ta sallah, duk wanda ya bar sallah ya kafurta. To sallan nan kuma idan har ka yi ta ta karɓu, ita ne wanda za a fara maka hisabi ranar alƙiyama. Idan mutum aka samu sallansa cikakkiya za a karɓe ta, karɓi sauran ayyuka. In bata cika ba za a mayar masa da ita kamar da sauran ayyukan, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
To duk mutumin da baya sallah yana cikin hatsari. Kuma wasu malamai sun tafi duk wanda ya bar sallah ko ya yadda wajiba ce ya kafurta. To da wannan ne ita matar shawarar da za a bata shine ta masa nasiha.
Subhanallah.
Idan bai ji magananta ba to a ta gaya wa manya, wane fa baya sallah, shikenan a masa nasiha da a ci gaba da sallah.
Na'am.
In kuma bai gyara ba to ba ma bata shawaran ta ci gaba da zama da shi, domin me zai lalata mata rayuwanta na addini, zai lalata tarbiyyar 'ya'yanta.
Haka dai.
Saboda haka ko da ta kai a je kotu ne, to za a je kotu a riba auren.
Na'am.
Don misali yanzu mace idan mijinta yana shan giya ko yana shaye-shaye, idan ta ce ba za ta iya zama da shi ba za ta je kotu, ai kowa zai goyi bayanta.
Haka dai.
To gara mai shan giya da shaye-shaye da wanda baya sallah, domin barin sallah ya fi kisan kai ma muni, ya fi kisan kai muni.
Subhanallah.
To saboda haka idan ta nemi ya sake ta da sababin baya sallah, tana da hujjan wannan, tana da hujja.
Haka dai.
Saboda haka nasiha za a fara yi, in bata karɓa ba ta nemi su rabu, wannan shi yafi.
Na'am.
Don akwai malamai da suka tafi ma ai in dai baya sallah ma ba su da aure ma kwata-kwata, wanda ya tafi cewa kafirci ne kawai ma, ko bata nemi sakin ba ma kawai aure ya riga rabu tun da shi ba musulmi ba ne.
Subhanallah. Suna ganin auren ya rabu.
To kaga matsalan babba ce. Sai tambaya ta gaba
Eh, shine da makaranta mai ita yana cewa abin da ya danganci mai matsayin rataya ainihin hoton wani a jikin mota ko a gidaje da zimmar cewa za su yi kariya.
na farko. Hoto. To wannan kaga wahayin shaiɗan ne, saboda babu mai kariya sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala shine kawai zai iya kare ka da dukkan wani sharri.
Na'am.
Ba mai ɗora maka bala'i sai Allah, ba mai kare ka daga bala'i sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A yau idan mutum ya manna wani hoto a motarsa ko a ɗakinsa ya ce wannan hoton zai kare shi, to ya yi wa Allah shirka, ya fita ma daga addinin musulunci gaba ɗaya, don babu mai karewa sai Allah.
Subhanallah.
So wannan wata fitina ne ta zuwa mutane, shine kawai maganar da muke ɗazu na tambayan da aka yi.
Eh.
Maimakon a nuna maka girman Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yin komai, sai a nuna maka girman wani shehi ko girman wani waliyi.
Haka.
To daga nan kuma sai ya zama na komi a wurinsa kake nema, baka nema wajen Allah ta'ala.
Subhanallah.
Aljannan ka wurinsa, wutar jahannaman ka shi kake nema zai kare shi, zai kare ka daga wutar jahannama. In wata buƙata ne shi zaka juyewa, in wani bala'i shine kake ga zaka kaucewa. Sai mutum ya sa hoto a motarsa ko a gidansa ko a falonsa da niyan wannan hoton ya kare shi. Wasu suna zuwa suna yi wa hoton sujjada, sujjada, kaga ƙwarai da gaske, kaga suna bauta wa hoton kenan.
Subhanallah. Sujada.
To wannan fitina ne. Shi yasa akida ingantacciya ba a tallata mutum komin iliminsa.
Na'am.
'Yan siyasa su ne suke ɗaukan posta na mutum, ɗan takaransu wanda suke so ya ci, su dinga yawo suna tallata shi a gari.
Eh.
Amma malami ba a buga postansa ana tallata shi a gari, don yana da illa, yana da illa.
Na'am.
Ƙarshe za a daina bin Allah ana bin sa.
Subhanallah.
So da haka malamin in na Allah ne ma bai zai yadda ba, bai zai yadda da wannan ba.
Haka dai sosai.
So da haka ka tallata addinin Allah, ka tallata Ƙur'ani da hadisi, ka tallata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi, a san girman su da darajan su, a musu da'a.
Na'am. Na'am.
To wannan shine abin da ya zama wajibi. Amma girmama wani, wannan kana neman ka kai shi, tallata wani kana neman ka kai shi matsayin Allah ne ko matsayin manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan kuma yana da illa ƙwarai da gaske. Wannan shi jefa mutane cikin bidiyoyi da cikin shirka da yawa.
Na'am.
Wasu sun sani, wasu ba su sani ba.
Subhanallah. La hawla wala.
Allah ya tsare.
Amin. Sai tambaya ta biyu ce wasu kalmomi a mishi bayani a kayi wali da gausi da kuɗubi.
To Wannan wali dai, wannan kalma ce wanda akwai ta a Ƙur'ani, kuma akwai ta a hadisin manzon Allah sallallahu, kuma kalma ce da take nuna ƙiman mutum in ya zama waliyin Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma za ka samu wannan walitakan ta hanya biyu ne, imani da tsoron Allah.
Na'am.
Ƙur'ani Ubangiji ta ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun.
Mm.
Ku saurara ku ji, waliyan Allah ba su da tsoron, la khawfun alaihim, ba sa tsoron zuwa lahira, ba a tsorace musu wai in sun je lahira za su samu matsala.
Na'am.
Sannan wala hum yahzanun, ba sa bakin cikin barin duniya don suna da mulki ko suna da wadata, saboda abin da za su je su tarar a lahira na ni'iman Ubangiji ta'ala ya fi abin da suka bari a duniya.
Na'am. Na'am.
Kaga za su tafi lahira suna murna, suna albishir.
Sosai.
To su waye waliyan Allah waɗanda Allah zai daraja su, mala'iku su zo su musu albishir, kar ku damu da barin duniya, kar ku ji tsoron zuwa lahira? Allah ta'ala bai bar mutane su yi bayani da kansu ba, sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah.
Haka.
To kaga wa kullu mu'minin taqiyyin fa huwa lillahi waliyyun, dukkan mumini mai tsoron Allah to waliyin Allah ne.
Waliya.
To kaga bara ka zo ka ce wane waliyi ne wane ba waliyi ba.
Mm.
Allah ta'ala ya zaɓi mumine gaba ɗayansu, kuma tsoron Allah nan kowa gwargwadon tsoron Allahnsa.
Haka.
Idan mutum ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka walittaka, saboda inna akramakum indallahi ataqakum, mafi darajan ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah.
Mm.
To kaga tsoron Allah shine mizani, ma'auni na walittakan mutum ko gwargwadon walittakansa.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala ya raba waliyan nasa kashi uku.
Mm.
Yace thumma awrathna alkitaba allazina istafaina min ibadihi faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah.
Na'am. Mm. Mm.
Allah ta'ala ce mun gadar wa alqur'ani waɗanda muka zaɓa daga cikin bayan mu. Kaga zaɓaɓɓun bayan Allah, waliyan Allah, sai ya kasa su kashi uku.
Zaɓaɓɓu ne haka dai. Mm.
Yace daga ciki akwai mai zaluntan kansa, shine wanda yake sabon Allah kenan.
Mm.
Gashi da imani yana ayyuka na gari amma yana sabon Allah.
Haka.
Akwai muqtasid wanda yake tsaka-tsaki, shi ya nisanci sabon Allah kuma yana yin wajibi amma bai da nafilfili.
Haka.
Akwai kuma sabiqun bil khairat wanda yake rige-rige wajen ayyukan alkhairi, ya bar sabon Allah, yana aikata wajibi har yana aikata nafili, har yana yin nafilfilu.
Mm. Mm. Haka.
To kaga wa'annan sai kaga sun zama hawa uku.
Mm.
Kashi na farko wanda ya fi kowa walittaka shine sabiqun bil khairat, baya sabon Allah, yana aikata wajibi kuma yana aikata nafilfili, yana yin abubuwa na nafila, zikiri, abin nan, sallah na nafila, azumin taɗawu'i.
Eh. Mm.
Mai bi masa a walittaka shine wanda ya daina sabon Allah kuma yana yin wajibi.
Mm. Na'am.
Kaga wannan shi ma waliyi ne, sai dai wancan ya fi shi waliyi don ya fi shi tsoron Allah, ya fi shi walittaka. To wannan wanda ya cuɗanya kyakkyawan aiki da mummuna, shi ma yana da walittaka gwargwadon kyawun ayyukansa da tsoron Allahnsa.
Na'am.
To a yau ka zo ka ce wane waliyi wane ba waliyi ba, kaga ka zo da wani abu sabo. Don a zamanin manzo Allah sallama, a zamanin sahabbansa, ba a warewa a ce Abubakar da Umar su ne waliyai, sauran sahabbai ba waliyai ba ne.
Mm. Haka.
A'a, kowa waliyi ne. Yau ka ce wane waliyi wane ba waliyi ba, ka zo da bidi'a a addinin Allah.
Haka.
Saboda tsoron Allah mutum da imaninsa shine walittakansa.
Na'am.
Kowane mumini mai tsoron Allah kuma wali ne na Ubangiji subhanahu wataala.
Haka.
To kaga wannan kalmar sananniya ce, akwai ta a Qur'ani, kuma haka hadisai manzo Allah sama, manzo Allah ya ce a cikin hadisi kudusi, Allah ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi.
Na'am.
Duk wanda ya gaba da waliyina to zan ina sanar da shi akwai yaƙi tsakanina da shi.
Mm.
To kaga waye waliyin Allah? Allah ya riga ya yi bayanin sa Qur'ani, mumini mai tsoron Allah kenan.
Haka dai.
Duk mai gaba da mumini, mai gaba da bawan Allah, to Allah ta'ala ya sanar da shi zai yaƙi da shi.
Mm. Mm.
To kowa waliyin Allah ne, duk musulmi mai tsoron Allah waliyin Allah ne, sai dai wani ya fi wani mai walittakan.
Na'am.
Saboda inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya fi ku daraja wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah.
Na'am.
To sai ya zamana wasu kuma suka ɗauki cewa wai karama shine alaman walittaka.
Na'am.
Idan mutum bawan Allah ne, waliyin Allah ne, ko da karama bata bayyana masa ba, ba daga cikin sharaɗin walittaka karama. Karama shine wani abu wanda al'ada bai zai yiwu ba sai faru a hannunka.
Haka.
In ka ɗauki sahabbai mutum nawa ne karama ta bayyana musu? Ba su da yawa. In an ce maka me karama Abubakar, ba za ka iya faɗa ba.
Haka dai.
Karamomin Imam Malik guda nawa ne? Ba za ka iya faɗa ba, saboda bai shahara da karama ba, amma kuma kowa ya yarda waliyin Allah ne.
Haka dai.
To idan ka ɗauki karama shine walittaka, sai wani ya je wani sihiri Allah ya masa istidraji, ta lala wani abu ya bayyana a hannunsa wanda yake al'ada bai zai bayyana ba, sai ka ɗauke shi shine waliyi.
Haka dai. Haka dai. Haka dai.
Shi yasa waɗanda ake ruɗuwa da su ɗin sai ka ga duk sun dulmuya cikin bidiyoyi, kuma ana ɗaukan su su ne waliyai. Suna da wasu abubuwa kuma wanda suka saɓa wa shari'a. Kawai wani ɗan abu wanda Allah ya marta lala sai ka ɗauka cewa shine walittaka ɗin, ya zama wali.
Eh.
Wannan kuskure ne.
Na'am.
Saboda haka ka bi Allah, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka ce maka wani wali ne, to Allah ya sa ya zama wali, mu ba ma masa bakin cikin kasancewansa wali, kuma Allah ya sa ɗan aljanna ne.
Haka dai.
To amma Qur'ani ya ce a bi wali ne?
Amin. Mm.
Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul, man yuti rasula faqad ata Allah.
Haka. Mm.
Ka bi Allah, ka bi manzon Allah, su ne kawai da kake biyayya ido a rufe.
Haka dai.
Amma duk wani in ba Allah ba manzon Allah sama ba, in mutum ya gaya maka wata magana to ta addini, sai ka bincika ina dalilin sa yake.
Na'am.
Shi yasa Allah ta ce wa ulil amri minkum, bai ce wa adi'u ulil amri minkum.
Na'am. Mm.
Ku bi shugabanninku da malamai idan sun bi Allah sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a ma lan yu'mar bi ma'asiya.
Na'am.
Mutum ya ji ya bi matukan ba umurce shi da sabon Allah ba.
Mm.
Wa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. In an umurce ka da sabon Allah ba ji babi. Mutum ya zo yana umurtan ka da bidiyoyi da abubuwa na shirka, kai kuma ka ɗauke shi waliyin Allah, bai yiwa.
Mm. Haka.
Kuma waliyi ba ɓoye kansa yake yi, ba ya cewa ku zo in nuna muku karama.
Na'am.
Amma waliyan zamani ka ji mutum ya ce wai ka zo in bayyana muku karama, wai yana da karama.
A'a.
A'a, ko dai tsafi zai maka, ko rufa ido zai maka.
Subhanallah. Mm.
Amma waliyi bai zai ce ni ina da karama ku zo in bayyana maka.
Na'am.
Kai waliyan Allah ma an fahimce su, bayan Allah na gari aka fahimce suna da karaman, ɓuya suke. Yanzu Uwaisul Qarni, manzo Allah ya ba da labarinsa, har ya ce duk wanda ya samu dama Uwaisu ya masa addu'a, ya nemi addu'an Uwaisu.
Mm. Eh, haka dai.
Sai na Umar ya dinga bincike har sanda Uwaisu ya zo aikin haji suka haɗu da shi, ya nemi ya masa addu'a.
Mm.
Da ya koma Yaman, daga Yaman yake, sai ya ga mutane sun fahimce shi tun da aikin haji sai na Umar ya ce addu'a za karɓaɓɓiya ne, ga darajansa, manzo Allah ya faɗi darajansa, kaga wali ne.
Yi mishi addu'a. Mm.
To da ya fahimci mutane wannan ya zo ya ce kaza, sai ya lallaba ya bar Yaman din, ya je ya gudu wani gari inda ba a san shi ba, can ya ƙarisa rayuwarsa.
Allahu akbar.
Kaji bayan Allah na gari. Amma kai zaka zo kana tallen kanka, ku zo ni ina da karama, ni ne bawan Allah, ni ne waliyin Allah, ku zo in ba ku aljanna, har kyautan aljanna fa suna yi waliyan zamani.
Subhanallah.
Ba mai ba da aljanna sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka dai.
Ta wasu kuma suka rudu da wannan cewa in ba ka bi wannan waliyin ba, ba za ka shiga aljanna ba.
Allah
In kai sallah, ko da za ka yi sallah goshin kai koke ko kai ne kad qamati salatu, ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi wannan waliyin.
Subhanallah.
To wannan ruɗi ne na shaiɗan.
Subhanallah. Na'am.
Amma lafazin waliyi lalle akwai shi a shari'a, kuma shari'a ta yi bayaninsa.
Na'am.
Amma gausu da kutubu wannan duk lafuza ne na yan bidi'a, cewa wai a waliya akwai wani gausu wanda duk duniya shi kaɗai ake yi, shi kaɗai ake yi.
Na'am. Subhanallah.
To kaga wannan babu shi a lafuza na shari'a. Ko akwai abin nan qutub a qada, su kuma a duniya ana samun mutum kaza ne ko shida ko bakwai.
Mm.
Akwai autadu wanda da su ne duniyan ta dogara, ba don su ba za a halaka.
To.
Akwai nujaba.
To.
Duka waɗannan da aqtab da autad da nujaba da gauth duk kalmomi ne na bidi'a, babu su a shari'ar musulunci.
Mm. Na'am.
Qur'ani bai zo da su ba, kuma hadisan manzon Allah ba su zo da su ba.
Na'am.
Yan bidi'a ne suka kirkira su ce ai wane shine gausu, wane shine wane kudubi ne, wane Najib ne ko nujaba ne, su wane su wane autad ne.
Mm. To.
Wannan duka babu shi a shari'ar musulunci. Kuma wasu suna nan suna bibiyan irin wannan ruɗun, maimakon su karanta tafsirai su fahimci addini, su karanta Bukhari da Muslim da sharhin su su fahimci addini, su karanta littattafan fiqh su fahimci addini, sai suke ruɗuwa da irin waɗannan littattafai na bidiyoyi wanda kwanan nan aka yi su a shagaltar da kai daga abun da ya tabbata a Qur'ani da hadisi.
Mm. Haka. Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan lafazan duk in ka ji mutum yana ba su muhimmanci, to akwai bidiyoyi a cikin addininsa, ya shigar da bidi'a a addini.
Subhanallah.
Amma kaga Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alkitabu wa sunna, sai kuma bayin Allah na gari gaba ɗayan su waliyai ne, salafu salih.
Na'am.
To ka fahimci addinin ka daga alqur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata na gari, su ne waliyan Allah ɗin gaba ɗayan su.
Na'am.
In kai haka addinin ka ya kyau, kuma aqidan ka za ta zama ingantacciya.
Na'am.
Na'am.
Wai Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Jama'a, kada manta ba wani fili ne daban ba, filin da ya fata na fatawa fa. Malam Abubakar Muktar ke barbasa mana ainihin amsan nan tambayan nan dai da wannan bawan Allah ya yi. To tambaya ta gaba malam mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, matata ta haihu, ina da mata biyu, sai bayan kwana 5 ɗayan ma sai ta haihu, zan iya haɗawa don rana ɗaya ne musu suna?
Ba za ka iya ba, kuma in ka yi bai yi ba.
Mm.
Domin dai suna ƙila yana nufin yanka ragon suna ne.
Eh,
Kaga yanka ragon suna sai ranar 7 ne ake yankawa.
haka.
Amma sa wa yara suna wannan kan turan da aka haife shi za ka iya sa masa.
Mm.
Amma yanka ragon suna wanda aka haife shi ya yi kwana 5 aka haifi ɗayan, kaga shi bayan kwana 2 ne za ka masa sunansa, ka yanka masa ragon suna. Shi kuma wannan sai an ƙara sati ɗaya.
Mm.
Saboda haka in ka haɗa kai rana ɗaya, ai suna ba biki ba ne.
To.
Idan ka ɗauke shi cewa biki ne, to shi ne zai zama da za ka ce bari ka haɗa biki kai kwana ɗaya.
Eh.
Abu ne na shari'a, abu ne na addini yadda aka tsara shi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ranan in jinjiri ya kwana 7, a wannan ranan ake aske masa gashin kansa, sannan a wannan ranan za a sa masa suna, a wannan ranan kuma za a yanka ragonsa. To amma shi sunan an samu ana iya yi kafin wannan ranan, don manzo Allah ya haifa masa ɗansa Ibrahim Mu'azzam. Washe gari ya ce jiya an haifa min ɗana, sa masa suna Mu'az Ibrahim, wato sunan babana Ibrahim.
Na'am.
To amma da aski da yanka ragon suna su kan dole sai ranan 7 ake son su, shine sunna.
Eh. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin amin.
To na ce assalamu alaikum malam, ni ba ni da jari. To ina ɗauko kaya samfur in saka a shagona. Idan ana so da yawa sai na karɓo na sayar in ɗauki riba ta. Shi ma harƙalla ne?
Harƙalla ne mana. Sai dai ka sayar musu su baka ladan sayarwa.
Na'am.
Ko ka je ka sayo da kuɗinka ka zo ka sayar musu, in ba su sayar ba ka ajiye a shagonka. Ko da bashi aka baka da ya zama mallakan ka, in ba sayar ba ka ajiye a shago ka biya su kuɗin su.
Mm. Haka dai.
Amma ka je ka yi ciniki kuɗi kayan da ba naka ba, wannan ba za ka ba ka mallake shi ba, ba za ka iya ɗaukan asaransa ba, ka zo ka ci riba da shi. Wannan kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi da yawa sun hana.
Mm.
Kuma abun nan Hizam bin Hakim ya tambaya ya ce shi ɗan kasuwa ne, za a zo neman kaya a wurinsa bayi da shi, zai iya ɗauka wurin maƙwabta. Manzo Allah ya ce masa wala tabi ma laysa indak, kar ka sai da abun da baka mallaka ba, baya halatta wannan.
Na'am. Na'am. To ga tambaya ta ƙarshe malam, sai kafin nan dai akwai wata bayar Allah ta ce assalamu alaikum malam, don Allah ina barar addu'a wajen yan uwa musulmai akan wani hali da na shiga ciki, Allah ya yi. To mai tambayar, amin.
Allah ya yi mata bala'in da ta shiga ciki.
Mai tambayar ce malam, istihara na neman aure akwai adadin kwanaki ne?
Istihara duk ɗaya ne ai, da na aure da wanda ba na aure ba duka ɗaya ne, babu adadin kwanaki.
Mm. Mm. Mm.
Ko mu sani cewa istikhara addu'a ne. To tunda addu'a ne ko ba a ce lalle sai kai sau ɗaya ba.
Haka. Eh.
Kaga idan mutum zai addu'a ba istikhara ba zai ta yi sai ya ga biyan buƙata.
Haka dai.
To haka istikhara ita ma kai ta yi sai ka ga biyan buƙata.
Na'am.
Ko na menene, ko aure ko ba aure ba, duk wani muhimmin abu da za ka yi wanda wannan abu alkhairinsa bai bayyana maka ba, abu ne na gaibu, to kai istikhara a ciki.
Mm. Na'am.
Wanda ya sa na faɗi wannan, yanzu idan ka shirya za ka yi nafila raka'a 10 da daddare, ba za ka yi istikhara ba saboda wannan alkhairi ne tsantsa.
Na'am. Haka dai. Mm.
In ka cire kuɗi za ka yi sadaka da 1,000 ko 500, ba za a ce sai ka yi istikhara saboda wannan alkhairinsa ya bayyana maka, shari'a ta yi bayani.
Haka dai. Haka dai sosai. Sosai.
Amma kaman aure ko wani nau'i na kasuwa ko ta tafiya ta neman kuɗi, ba zuwa aikin haji ba, zuwa aikin haji ma kaga za ka tafi kai tsaye ne domin abu ne na shari'a ta kwaɗetar.
Mm. Haka dai.
Amma za ka yi wani abu na abun da ya shafi rayuwa, alkhairinsa bai bayyana maka, zai iya zama alkhairi, zai iya zama sharri, to sai ka yi istikhara.
Haka dai. Mm.
Ka yi addu'an istikhara, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi.
Na'am.
In alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in ba alkhairi ba kuma Allah ya canza maka mafi alkhairi.
Na'am.
Wannan abu yana da muhimmanci, shi yasa Jabir bin Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yana koya musu istikhara kamar yadda yake koya musu sura na Alqur'ani.
Mm.
To idan kai baka ga ijaba ba, ka ƙara yi. In baka yi ba, ka sake yi, ka sake yi har sai lokacin da ka ga ijaba. In Allah ya amsa maka, ko wannan abu ya tabbata, ko kuma ya wargaje, Allah ya canja maka mafi alkhairi.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka istikhara ba ta da adadin cewa sau ɗaya za ka yi ko sau biyu ko sau uku, gwargwadon yanda abun da Allah ya kore maka haka za ka yi ta yi har sai bukatan ka ta biya.
Na'am.
Insha Allah.
Malam Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Jama'a masu sauraro, filin fatawa kenan wanda tambayoyin nan ne da kuka turo Malam Bakar Muktar yake amsa mana, kuma a nan za mu sama wa shirin aya, sai kuma idan Allah ya kai mu a shiri na gaba za mu ci gaba da karanta tambayoyinku. A madadin shi Malam Bakar Muktar da ya amsa wayannan tambayoyi, sai hukumar gidan talabijin na Wisal, ni Abdulkadir Isa Adam da na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.